Likafa ta ci gaba. Ɗaya daga cikin jaruman Kannywood masu tasowa, wacce aka fi sani da suna Zee Pretty, wacce take ma'abociya ce wajen yin bidiyo na barkwanci a Instagram zuwa YouTube. Ita ma ta buɗe wani katafaren kanti, wato boutique, na sai da kayayyaki daban-daban kamar doguwar riga, takalma, turaruka da sarƙoƙi. Jarumar ta gayyato duk masoyanta domin su zo su taya ta murnar wannan buɗe shago kamar yadda kuke gani. Kuma aka yi sa'a aka buɗe a sa'a, ko a ce an buɗe da ƙafar dama. Kaso 80 cikin wayanda suka halarci buɗe shagon sai da suka yi siyayya domin sun ga kayan da suke buƙata. Ga su nan kamar yadda kuke gani. Ga leda nan a hannun wannan, shi ma supporting ta ne, ya kuma yi siyayya domin ƙara. Sai dai abin mamaki, ba ga fuskar wasu daga cikin jaruman Kannywood ba, wayanda kuma ya kamata a ce tunda tana cikin masana'antar su halarci wannan taron launching ɗin shagon nata da ta yi. To ko me yasa haka? Amma dai ku duba ku gani, za ku iya yin comment domin ya kamata a ce an ga matasan Kannywood 'yan mata kamar su Maryam Yahaya.